Ni dai na tabbata abin da Turji ya rinƙa yi a baya ba zai yi shi a yanzu ba. Kusan musamman a wata gudan nan, kusan duk yaran shi an kashe masa su, wanda suka yi ƙoƙarin kai hari a camp da yawa a Isa. Na tabbata da ko yaran shi sama da 70 waɗanda suka mutu, an kashe su. Sannan wasu a wajajen Sabon Birni ɗin nan su ma an taɓa su, banda waɗanda suka kife a ruwa, galibi kuma yaran shi ne. To don haka Turji ba zai mutu shi kaɗai ba, sai ya amayar da abin da yake ran shi. To, bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sunana Manir Sani Fura Girki.
A ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf a jihar Zamfara. A kusan duk wanda ke bibiyar kafafen yaɗa labarai zai ji sunanka ko bai taɓa ganin ka ba, inda kake sharhi akan matsalar tsaron da ke addabar jihar Zamfara da kuma wasu jihohi da ke zagaye ga jihar Zamfara. Sai dai a kwanan nan kusan a wani sabon salo ya ɓulla a jihar Zamfara. Mun sani cewa 'yan bindigar jihar Zamfara sun sha cin nasara kan jami'an tsaro, amma ba sabon ba aka ma sanin fuskar su. Asali ma akwai waɗanda ba a ma san fuskar su ko sunan su asali ba. Amma kwanakin ga sai a ganin su a kafafen sada zumunta, wasu har su yi live. Ɗaya daga cikin ma jagoransu shine Bello Turji, har yakan yi bidiyo ya mai da martani, ko kuma kwana-kwana nan ma ya hita da bidiyon a inda suke ƙona wata motar jami'an tsaro da ta laƙe a daji. A matsayin ku na masu binciken ƙwaƙwaf, ya kuka kalli al'amarin, kuma me kuke ganin ya hito da su a kafafen yaɗa labarai ga hili?
To, an ce sarki goma zamani goma. A da mutane idan an faɗa musu waɗannan, galibi wasunsu ana rayuwa da su ne a cikin garuruwa, suna mamaki. Yau gashi sun fara bayyana kansu a kafafen sada zumunta, kuma galibi duk masu fitowa suna bayyana kansu za ka ga yara ne ƙanana, shekara 19, 20, da wahala ka ga ɗan shekara 25. Mutum ɗaya ne za ka iya cewa fi shekara 25, shine Jankare, sai shi Bello Turji. Shi Bello Turji dama kafar yaɗa labarai ce, su suka tallata shi, su suka ɗaukaka sunan shi, amma ba shi a cikin ma waɗanda ake gani wasu zaƙaƙurai a cikin manyan ɓarayin daji. Tunda Bello da yaron Kadiri ne wanda aka kashe, Kadir kuma yaron Halilu Kacalla ne, ko kuma Halilu Sububu, duk wanda aka kira shi. Sannan a ɓangare guda yaron Malam Ila ne. Malam Ila yana nan har yanzu da ran shi, dabar shi tana nan a Jajja yamma da Dolen Moriki da ke ƙaramar hukumar Zurmi. Shi da yake yana da baki, yana son suna, ya fara fitowa fira da 'yan jaridu. Yanzu da wahala ka ga wani ya ce ma ya taɓa ganin hoton Dogo Gide. Da wahala. Gwara Halilu Kacalla ma an taɓa ganin hotunan shi, amma ba bidiyon shi ba. Zan iya tuna ko lokacin da a shekara ta 2021 a cikin watan Fabrairu, lokacin da Dr. Gumi ya je Sububu, ai shi Halilu bai yi magana ba, sai dai ya sa wani ya yi magana, kuma ya rufe ko'ina da fuskar shi. Sannan idan ka ɗauka sauran manyan ɓarayin dajin da suka rage yanzu, da wahala ka ji wani ya san fuskarsu.
Akwai ka ce kusan ba a san Dogo Gide ba.
Eh.
To kuma akwai hotuna da ake yaɗa.
Ba hoton shi ba ne wannan. Hoto ne kawai mutane, ba wanda ake sa lokacin da ya kashe Buharin Daji ba, aka ɗauko hoton wani, ba hoton shi ba ne ba. Wannan labarin masu shayi ne. Ana galibi in aka yi maganar shi ko 'yan jaridu, saboda rashin samun hoton shi sai a sa a ce shi ne. Amma galibinsu ba su fitowa a kafafen yaɗa labarai, ko ka ji muryarsu ko kuma ka ga fuskarsu. Abu ne mai wahala. Amma yanzu tunda an samu 'yan bana bakwai waɗanda suke samun gudunmuwar waɗansu waɗanda suka san yadda, to ai ba abun mamaki ba ne ba. Wanda ya sarrafa bindiga AK-47, sarrafa waya ce, a nuna mu yadda zai tura abu a YouTube, ai ba zai wahala da shi ba.
Sannan kuma wannan ɗin zai zama ƙarshen kawo ƙarshen su ne, saboda ta wannan abubuwan za a iya yin tracking in an tashi da ai bombing ɗinsu. Sannan ka kalla, ai galibin su yara ne, ba san ma me ake ciki ba. Ya zama abu kamar na burgewa ne. Yanzu na tabbata da yawansu an kama su masu yin wannan abun, da yawansu sun zo hannu, amma ka san jami'an tsaro na sirri su ba su fitar da bayanai, ba su cewa komi, balle a gane shi an yi ko ba a yi ba. Su dai suna aikinsu, suna nan a ɓoye. Sannan sai mu dawo maganar da ka yi, yadda Bello Turji ya fito yana nuna ya ƙona wasu motoci na yaƙi, wanda ya faru a satin nan a Kwashabawa da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara. Kamar yadda wasu ke cewa wai Bello Turji ya ƙwace motocin nan, ba gaskiya ba ne ba. Ya kamata mutane idan ba su san abu ba su bincika, ko kuma su kansu hukumar jami'an tsaro ta soja ta fito ta ma mutane bayani. Ba kawai don Bello Turji ya saki faifan bidiyo shikenan shikenan ya zama hujja. A'a, abin da ya faru, sun tafi suna operation ne a Kwashabawa. Kowa ya san irin ta'addancin da barayin daji suka rinƙa ma ƙaramar hukumar Zurmi, har cikin headquarter ƙaramar hukumar Zurmi sun har gidan sarki. Wannan dalilin ya sa aka kawo jami'an tsaro aka girke a ƙaramar hukumar Zurmi, kuma baka kuma jin an ce an kawo hari a Zurmi ba da ƙauyukansu. Wannan dalilin ya sa mutane da yawansu suka koma suka ci gaba da noma. Kuma sojojin nan ba sun zo sun zauna ne sun miƙe kafafunsu a cikin Zurmi ba ne ba, a'a, suna fita suna kai ma ɓarayin nan hari maimakon a jira sai sun kawo hari. Wannan dalilin kowa ya san an yi ruwa a jihar Zamfara ranar Alhamis, kowa ya san an yi ruwa ranar Juma'a, kusan wuni muka yi a waɗannan kwanakin, kuma ko ina an yi. To sun tafi wannan operation ɗin ne motocin suka makale. Dukkan su bulletproof ne. Kowa duk wanda ya san motocin sojoji irin wannan Emirate ɗin na ko APC ko CSK, motoci ne masu nauyi na gaske, wanda idan ta kafe galibi sai dai a kawo mota wacce ta soja mai kaca sannan ta ja ta ta fitar da ita. To kaga a wannan lokacin nan duk motar da kuma aka kuma kawowa, ita ma makalewa za ta yi. Dole sojojin suka yi withdraw, suka fita don su kauce wannan gurin. Kwashabawar da ake magana nan dabar Black take, wanda ya addabi yankin Zurmi. Shi Black shi karan kanshi bai iya zuwa ya tunkaru waɗannan motocin ba, sai da ya gayyato Kacalla guda uku, ya gayyato Turji. Turji yana yankin Kware ta Shinkafi ne, ba Zurmi yake ba. Ya gayyato Ɗan Bakwalo, daga Shinkafi yake. Sannan ya gayyato Na Faranshi. Na Faranshi yana wannan yankin ne. Su huɗu suka zo sannan suka yi abun da suka yi. Kuma na tabbata ita gwamnati ba za ta bar su ba. Inda guraren da muka ci gaba da technology ne a lokacin, wasu na ina jiragen sama. Kowa ya san irin ruwan da ake yi, da wahala jirgi ya taso saboda yanayin kyawun yanayi da ake da shi daga Katsina ya zo wannan. Amma da ko na'urori na zamani waɗanda ba ruwansu da wannan. Wannan kuma sojoji ne ya kamata su zo su yi bayani waɗannan, tunda ni ba mai magana da yawunsu ba ne ba. A'a, ni bibiya nake idan mutane su gane wasu abubuwa.
Yanzu me ka gani, me ya ja hankalin Turji yake yaɗa nasarori ko kuma yakan hito ya faɗa halin da ake ciki?
To ai ka san in tururuwa ta zo ta so lalacewa, fuffuke take yi. Ni dai na tabbata abin da Turji ya rinka yi a baya ba zai yi shi a yanzu ba. Kusan musamman a wata gudan nan, kusan duk yaran shi an kashe masa su, wanda suka yi ƙoƙarin kai hari a camp da yawa a Isa. Na tabbata da ko yaran shi sama da 70 waɗanda suka mutu, an kashe su. Sannan wasu a wajajen Sabon Birni ɗin nan su ma an taɓa su, banda waɗanda suka kife a ruwa, galibi kuma yaran shi ne. To don haka Turji ba zai mutu shi kaɗai ba, sai ya amayar da abin da yake ran shi. Sannan na tabbata gwamnatin tarayyar Najeriya ba za ta bar Turji hakan nan ya fito yana wannan tsagerancin ba. Akwai waɗanda sun fi ƙarfin shi, sun fi shi zama shaiɗanu, amma ba su fitowa su irin waɗannan abubuwa. Amma shi ma iya cewa sakewa jin daɗi ne ya yi masa yawa, bai taɓa fuskantar wani abu ba. Kuma iya iskancin Turji, Da wahala ka ji ya tsallake waɗannan ƙananan hukumomi. Duk abin da Turji zai yi, daga Shinkafi sai Zurmi sai Sabon Birni sai Isa, bai taɓa tsallakewa ka ji shi a wani guri ba. Amma masu waɗannan, su asalin masu ƙarfin abin, su sun san suna tsallakawa su je wasu jihohi. In yau Turji ya kuskure ya tsallako yankin Maradun, sai dai uwarshi ta haifa wani ba shi ba, ko da a hannun waɗancan ɓarayin ba. Ka san yaro an ce a gida sarki ne, to shi bai ma kai ga sanin, bai ma kai ga zama sarkin ba. Na tabbata ka jira ka ga abin da jami'an tsaro za su yi da wannan mutumin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.